Idan har kana da wani artist wanda kake matukar so a bangaren ilmantarwa ko kuma nishadantarwa, to wannan bidiyon naka ne. Yau zan faɗa muku abubuwan da za ku yi a matsayin ku na fans ku ciyar da wayanda kuke so gaba, kuma a cikin masoyansa ma sai ya gane cewa kafi kowa son shi. Farko dai, a matsayin ka na fans, na san kana son artist naka ne saboda ka san yana yin duk mai yiwuwa ya ga cewa ya ilmantar da kai ko kuma ya nishadantar da kai. Hakan fa ya haɗa da bada baiwar shi, ilimin shi, dukiyan shi da ma duk abun da yake da shi saboda ya ga cewa ka ji daɗi ko kuma ka yi ilimi. Kai, wasu fa har sai da rayukansu suke yi. To amma a matsayin ladan su ba za samun abun da cancanta su samu daga wurin masoyansu. Idan kana so ka nuna ma artist naka ko kuma wanda kake so soyayya na asali, to ka bude kunnuwa, zan baka wasu satan ansa, kuma a cikin masoyansa ma sai ka fi kowa son shi. Saboda abun da zaka yi zai ƙara ciyar da wanda kake so gaba ne. Mu ɗauka cewa wanda kake so ɗan ƙwallo ne shi ko kuma ɗan wani wasa ne ko ɗan basketball ne ko baseball da sauransu. Zaka iya nuna mishi asalin soyayyanka na gaskiya ta hanyar siyan tikiti duk lokacin da zai yi wasa, ka shiga cikin gidan kallon ka kalle shi a zahiri. Idan kana da nisa da inda zai yi wasa ko kuma ba za ka iya yin hakan ba, za ka iya yin subscribing a channel ɗin da ƙungiyar su take da rajista da shi. Ma'ana, za ka iya kallo a cikin wayanka ko kuma ka biya kuɗi ka je DSTV tunda su ma subscribing suka yi, da kuma sauran kafafe irin su Super Sport, GoTV, NTA Sport da sai sauransu. Idan kuma kungiyarsu tana da manhaja, sai ka saukar da manhajan a wayanka ka kalla a ciki da data. Wannan tikitin da ka siya ko kuma wannan kuɗin da ka biya ka je DSTV ko kuma wannan data da ka yi amfani da shi ka kalla daga manhajan su yana juya musu zuwa kuɗi kuma yana zuwa kai tsaye asusun su. Kaga da haka ka taimaka wa wanda kake so kenan, kuma hakan zai ƙara bunƙasa shi. Amma fa kallo daga manhajan da aka yi hacking ko kuma gurɓataccen manhaja ko kuma manhajan da doka bata yarda da shi ba, wannan ha'inci ne, kuma ba kowa kake ha'inta ba sai wanda kake so. Wai kai hakan so ne ko? To wannan ba so bane, cutar wanda kake so kake yi, kuma hakan ba dai wani taimakon shi ba, sai dai ma ya saukar da shi kasa. Hanya ta biyu shine zaka iya siyan jinsin da suka sake saboda za ka ƙara ƙarfafa wanda suke ɗaukar nauyin su gwiwa. Haka kuma zaka iya ƙoƙarin ganin ka siya duk wani abun da suka tallata, saboda wayanda suka tallatawa sun biya su kuɗi, kuma sun biya su kuɗi ne saboda suna da imanin cewa masoyan su za su siya wannan abun. Idan kuma shi wanda kake so din mai nishaɗantarwa ne, kamar ɗan wasan kwaikwayo, mawaki da kuma mai shirin barkwanci, zaka iya nuna soyayyanka na asali ta hanyar siyan album nasu da suka sake, faifan sirin da suka sake, ko kuma kallo kai tsaye daga manhajojinsu, kamar dai kallon tashan Arewa 24 daga manhajanta na Arewa 24 on Demand da kuma sauran manhaja irin su YouTube da sauransu. Saboda wannan lokutan da ka bata kana kallo a wannan manhajojin nasu yana komawa ne kuɗi kuma yana zuwa kai tsaye zuwa asusunsu. Amma fa tura album nasu ko kuma samun faifan sirrin su da wuraren da basu halatta ba, ko kuma wurin masu tura da kwamfuta, ko kuma saukar da bidiyoyin su daga manhajojin da basu inganta ba, to ba taimakan su yake yi ba, irin dai su Vidmate da sauransu, saboda wannan cutar su yake yi. A maimakon hakan, ka saurari wakokin nasu ko kuma ka kalli bidiyoyin su daga shafukan da za su biya su kai tsaye, kamar dai irin su Spotify, YouTube, Audiomack, Netflix, Arewa 24 on Demand da sauransu. Sannan kuma sai kai sharing na link ɗin wa 'yan uwa da abokan arziki, su ma su je su kalla. Hakan fa ba ƙaramin taimakon su kai ba. Idan kuma wayan da kake son ƙananan matasan artist ne kamar mu, aka iya nuna soyayya ka kai tsaye ta hanyar bibiyan su, kana yaɗa links nasu ma 'yan uwa da abokan arziki, kai har ma da taimaka musu da kuɗaɗe. Eh mana, wallahi maganan gaskiya ne, ba wai ni kaɗai ba. Da yawa daga cikin wayannan ƙananun artist ɗin suna hana wa kansu abinci mai daɗi don ganin sun siya data sun ɗora bidiyoyinsu zuwa gare ku. Haka kuma sanar da wasu akan abin da artist naka yake yi shi ma ba ƙaramin gudumawa zaka ba wa artist naka ba, saboda zaka sa jama'a da yawa su san shi. Haka kuma manhajoji irin su TikTok da Facebook sun kawo hanya mafi sauƙi da zaka iya bawa masoyinka gudumawa ta hanyar tura mishi gift. Kuma gift ba ya kasance lalle sai in mutum yana yin live ba. Zaka iya tura wanda kake so gift ko da ta comment section ne. Kamar yadda kake gani a comment section, za ka ga wani abu kamar haka. To wannan idan ka danna, zaka iya tura wa mutum gift da shi, kuma zai gani, zai gane kuma daga wurin ka yake. Saboda haka a cikin wayannan followers nawa din, ina so in gane fans nawa, ma'ana masoyana na gaskiya, su je su yi subscribing na YouTube channel nawa. Ga dai followers nawa din kuna gani, ga kuma subscribers nawa din. Zan duba bayan kwana 3. Ka gani ba? Ka gani tu zai wuce ba tare da ya subscribing ba?